لا إله إلا الله محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مع بعد، masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasi na mu koyi addini, darasin da a cikinsa muke karanta littafin Al-Muqaddimatul Izziya na Abil Hassan Aliyu Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun kammala karatu a cikin fasali da yake magana akan hukunce-hukuncen aure da shika. Yau za mu shiga wani sabon babi, wato babi na 8 a cikin wannan littafin, albabu tasi'u fil bai'i, babi na 9 da yake magana akan hukunce-hukunce na saya da sayarwa, ma'ana ciniki. To saya da sayarwa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin a cikinsa akwai abin da yake halal, akwai abin da yake haramun, akwai abin da yake makruhi, akwai abin da yake halal ne shi. To wajibi ne ga dukkan musulmi da zai yi saya da sayarwa ya san waɗannan abubuwa ɗin. Kuma idan kuka kula, wato yadda karantarwa na addini yake, ana farawa ne daga abu mai muhimmanci zuwa abun da yake biye da shi, zuwa wanda yake biye da shi. In kuka kula, malam ya fara da babi na tsarki, domin tsarki ɗin nan shine tushe na ibada mafi girma, shine sallah bayan tauhidi. Aka yi maganan tsarki, aka yi maganan alola, aka yi maganan sallah, aka yi maganan zakka, maganan azumi, maganan hajji, maganan aure da sauransu. To gaba ɗaya idan kuka kula, rayuwar musulmi dukkansa musulunci ne. Musulunci bai ba wa musulmi dama ya yi abu da ka ba, wajibi ne ya yi abu bisa ilimi. Don haka 'yan uwa musulmi,
Sorry. Menene ka rubuta? Don haka 'yan uwa.
Don haka 'yan uwa musulmi, wajibi ne mu gina rayuwarmu gaba ɗaya akan ilimi. Babu musiba mafi muni da zai auka wa al'umma fiye da jahilci. Duk lokacin da musulmi ya rayu a matsayi, wato mataki na jahilci akan kowane abu, to rayuwarsa za ta kasance cikin lalacewa da kuma koma baya, kamar yadda muke gani a Najeriya, yadda al'amura suke lalacewa. Tushe babba shine yadda mutane suka jahilci addini kuma suka jahilci rayuwa. To duk lokacin da mutane suka samu ilimi, to da su zama masu hankali, da su zama masu tunani mai kyawu, da su zama masu sanin haƙƙoƙinsu da haƙƙoƙin wani. To kasuwanci yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmanci wanda mutane suke rayuwa a kai. Don haka dole mu bi shi yadda shari'a ta tsara, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wanda yake cin haramun, ya rayu bisa haramun, to yana da wahala ya samu nasara duniya ko lahira. Zai auka cikin fitintunu da tashin hankali. Allah ya kare mu. Malam ya ce albabu tasi'u fil bai'i, babi na 9 wanda zai yi magana akan hukunce-hukuncen saya da sayarwa. Walahu thalathatu arkanin, saya ko sai da abu yana da rukunai guda uku a musulunci. Al'awwalu, na farko, ma ya dullu ala rida min qawlin ka qawlil ba'i bi'tuka wa qawlil mushtari ishtaraitu aw fi'ilin kal mu'atati. Malam ya ce Al'awwal, na farko, ma ya dullu ala ruda, ma ya dullu ala ruda, abin da yake nuna yarda. Ba ka sayan kayana sai in na yarda, kuma ba na saida ma abu sai in ka yarda. Farko a samu yarda daga wurin mai saya da mai sayarwa. Mai saya yadda zai saya, mai sayarwa yadda zai saida. Idan aka samu wato ɗaya bai yadda ba, to wannan ciniki ko da an yi shi ɓatacce ne a musulunci. Don haka a samu yarjejeniya tsakanin mai saya da mai saidawa. Min ƙaulin, na magana, su yi magana da baki da baki, ko abin da yake tsayawa a madadin magana ɗin, ko rubutu, tura saƙo, ko rubutawa ka karanta, in ka yadda ka sa hannu, in na yadda in sa hannu. Duka waɗannan yana tsayawa a madadin magana. Shi ne malam ya ce ka ƙaulil ba'i bi'tuka, kaman maganan mai saida ya ce to na saida maka. Wa ƙaulil mushtari ishtaraitu, ko kuma maganan wanda yake saya ya ce to na saya. To wajibi ne abunda malam da yake nuna mana a nan shine rukuni na farko a cikin harkan saya da sayarwa shine a samu yarda tsakanin mai saya da mai sayarwa. Yardan na yadda zan saya, kuma mai saidawa yadda ya yadda zai saida, babu ƙarfi a cikinsa. Aw fi'ilin, ko kuma aiki, kal mu'adati, kaman miƙawa. Mutum ne ya zo, ina son buhun masara ko buhun shinkafa, ala sabilil misal. Sai ka tambaya nawa ne, sai maka ishara ko ya rubuta gashi nan kuɗinsa a rubuce a jiki. Sai ka miƙa masa kuɗin sai ya karɓa, kai ka ɗauka, bai hana ka ba. To wannan yayi a musulunci. Shine malam ya ce kal mu'adat, kaman miƙawa, ka bani in baka. To wannan shi ma dai yana tsayawa a madadin magana. Kamar yadda za ka je manya-manyan shaguna, ba maganan tayawa, za ka samu kowane abu an masa kuɗi an rubuta. To idan ka miƙa kuɗi aka karɓa aka baka, shikenan ciniki ya tabbata. Athani, na biyu, al'aqidu, abunda ake ƙullawa a kai, wa huwa al-ba'i'u wal mushtari. Al'aqid, ƙullin da za a yi na cinikin, shine wa huwa al-ba'i'u wal mushtari, shine a sami mai saya, a sami mai saidawa ɗin. Idan mutum ya zo shagon wani ana sayar da wasu kayayyaki, shago yana rufe ko yana buɗe, to baya da ikon ɗaukan wani abu a ciki ya ce ya saya. A'a, dole sai an samu mai saya da mai saidawa. A samu wanda yake shine mai saya kuma a samu mai saidawa. Don haka mutane yana da kyawu su fahimci waɗannan. Wa yushtaratu fi sihhati bai'ihi, an shar'anta a cikin ingancin wannan cinikin, an yakuna mumayyizan, mai saya ɗin da mai saidawa su kasance mumayyizai, wato mutane ne masu hankali. Kada ya kasance fala naqidu bai'u ghairihi, cinikin wanda ba mumayyizi ba baya tabbata a musulunci. Kamar yaro ya zo da kaya ya saida maka ka saya, ba, wato yaro da bai da hankali sosai, ko ya zo da kayan da bai dace da shi ba, ya ɗauko na iyayensa ne ko kuma na wani ya saida ma. To idan aka ce ka saya, to kai ɗin nan mai laifi ne a musulunci. Domin wato inda za a kai ka gaban alƙali, alƙali zai maka ladabi, zai maka hukunci. Domin ba ciniki kai ba, ba saya kai ba, ka yi wato ɓarna ne, ma'ana ka yi abin da shari'a bai ce ba. Dole wanda zai saida ma abu ka saya a wurinsa ya kasance mumayyizi, mai hankali ne shi. Hakanan wanda zai saya ya kasance shi ma mumayyizi ne, mai hankali. Malam ya ce wala shira'uhu, hakanan sai da kaya Na wanda ba mumayyizi ba baya halatta, lisagrin, saboda ƙarami ne, yana da ƙaramin shekaru. Yaro ɗan shekara 7 ya ɗauko ɗan kunnen gwal ko kuma ya zo da waya ko kuma wani abu, ko ɗan shekara 10, abun da bai da alaƙa da shi, kai daga gani ka san ɗaukowa yi, ya saida ma ka ba shi kuɗi, to wannan kai ne ɓarawo ba yaron ba ne, ko kuma kun zama ɓarayi tare da shi, don haka kai mai laifi ne. Wala au junun au sukrin au nahwi dhalik. Hakanan malam ya ce mutumin da yake ko da yana da shekaru da yawa, amma an fahimci cewa an san mahaukaci ne shi, sai ya zo da kaya ya saida ka saya, to baka sayi kaya ba, ka yi sata ne, kuma za a karɓa wannan abun a gaban shari'a a raba ka da shi, sa'an nan kuma a maka hukunci. Wanda ya sayi kaya a gurin mahaukaci, to wannan bai sayi kaya ba. Hakanan kuma wanda ya saya au sukrin, ko ya sayi kaya a gurin wanda yake cikin maye, ɗan giya ne ko ɗan ƙwaya ne ko ɗan ya sha tramadol ko ya sha wiwi ko ya sha giya ko ya sha wani abun da yake na bugarwa, ya zo da kaya ka saya a gurinsa, to baka saya ba. A shari'a wannan ciniki ɓatacce ne. Don haka ba a ƙulla ciniki sai da mutum mai hankali mumayyizi, wanda ya san abin da yake yi, kuma ya kasance babu shakka ko kokwanto a kansa cewa shi ya mallaki wannan abun ko kuma yana da iko da hurumin sai da shi. Aw nahwi dhalika. Wala yalzimu al-bai'u illa min mukallafin. Hakanan ciniki baya lizimta sai daga mutum wanda yake mukallafi. Idan mutum mukallafi mai hankali ya sai da abu, bayan an ƙulla ya rabu, su rabu, daga baya zo ya tada rigima a kai, to sai a bashi rashin gaskiya. Don haka ciniki baya ƙulluwa wato sai da kasancewan wanda ya ƙulla cinikin mutum ne mukallafi mai hankali. Athalithu, abu na uku, al-ma'qudu alaihi wa huwa thaman wal muthman, wato abin da aka ƙulla cinikin a kai shine a samu abin da za a saya da abin da za a ba da abin da aka saya aka saida. Ma'ana ba ka sayar da abin da baka mallaka ba, hakanan kuma ba ka sayan abu abin da baka da hurumin biyansa. Kamar abin da ake yi a kasuwanni, masu sayar da kaya, akwai kayayyaki musamman kayan lambu, abin da ya shafi tumatir da tattasai da akwai, ko kuma dabbobin lokacin lahiya, akwai waɗanda suke su sana'ansu da su zo, mutum zai zo da kayansa, za su hana shi saidawa, su za su saida su yi ciniki da kai, ba biyan ka kuɗi da su yi ba, kuma ba su da ma kuɗin da za su biya ka ɗin, amma dole su ne za su saida, kai baka isa ka saida ba, saboda wasu ƙa'idodi da dokoki da suka sanya a gurin ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da dalili a yi haka ɗin ba. To wannan haramun ne a musulunci. Wato su zama dillalai, su karɓe kayanka, kana kallo an sayi kayanka ka ci riba, amma baka isa ka wato ka ce ka saida ba. Sa'annan zai yiwu in abu kasuwa ba ta yi kyau ba su dawo maka da kayanka, kai ne kai asara. To kun ga a musulunci duk wanda ya ce ya saya abu aka saida masa, to abin da ake jira ya biya shine kuɗi. To su waɗannan ba saya suke yi ba, don haka abin da suke yi haramun ne a musulunci. Don haka dole a samu abin da za a saya da abin da za a saida, sa'annan a samu abin da za a ba da a karɓa da abin da za a ba da a karɓa a madadin abin da aka ba da. Wa yushtaratu fihima khamsatu shurutin. Su kuma waɗannan abubuwa an shar'anta abubuwa guda biyar dangane da al'amarinsu. Menene? Abin da za a sayar da da kuma abin da za a biya da shi, suna da sharuɗa guda biyar a musulunci.
Na farko shine at-taharatu, ya kasance abin da za a saya ɗin nan ko a biya da shi abu ne mai tsarki. Ba za ka sai da abin da yake najasa ga wani ba ko kuma ya biya ka da najasa. Ka ce za ka saida masa kashi ko fitsari ko wani abu makamancin haka, sa'annan shi kuma zai biya ka da wani najasa. Misali a ce zai biya ka da ruwan giya ko kuma zai biya ka da wani abu wanda yake shari'a ta haramta shi. To wannan ciniki ko da an ƙulla ko an yi shi, ciniki ne wanda yake ɓatacce. Dole ne ya kasance abin da za a saida abu ne wanda shari'a ta yadda a saida, ko kuma abin da za a biya da shi abu ne wanda shari'a ta yadda a yi mu'amala da shi. Fala yajuzu bai'u najasin, baya halatta a saida najasa, kal'adarati kaman kashi, wala mutanajjisin, ko kuma abin da yake ya haɗu da najasa. Abu ne ya haɗu da najasa kuma bai yiwuwa a raba shi da najasa ɗin, to shikenan ba dama a sai da shi. La yumkinu tatahiruhu, abin da baya yiwuwa a tsarkake shi, kazzaiti kaman mai, man gyaɗa ne ko manja ko makamancinsa, sai ruwan giya ya haɗu da shi ya kwaɓu ya juya, ko kuma fitsari ko kashi ya haɗu da shi ya juya, yanda ba yanda za ka yi ka raba manjan ko kuma man gyaɗan da wannan abu, wannan najasa ɗin. To wannan ya zama najasa, ya zama haramun a sai da shi ko a yi amfani da shi, sai dai a zubar da shi. Wal intifa'u bihi intifa'an shar'iyyan, ko kuma abin da bai yiwa a yi amfani da shi irin amfanin da shari'a ta yadda a yi amfani da shi. Fala yajuzu bai'u muharramin al'akli, baya halatta sai da abin da aka haramta cinsa, kalfarsi kaman doki, ka yanka doki ka sai da namansa, walbagli ko kuma alfadari, walhimari ko jaki, idza ashrafa alal mauti, idan suka kai gargara ga mutuwa. Doki za ka iya sai da shi in yana halin lafiyansa, jaki za ka iya sai da shi in yana halin lafiya, alfadari ana iya sai da shi idan yana halin lafiya. To amma me ake amfani da shi shine ana hawan su ne, ana yin amfani da su na aiki. To sai suka kai gargara na mutuwa yadda ba za su yi amfani ba, to baya halatta a saida su, baya halatta a saida su. Fala yajuzu bai'ul kalbi, baya halatta sai da kare, baya halatta musulmi ya maida sana'ansa sayan kare da saida su. Wal qudratu ala taslimihi, kuma ya kasance mutum yana da iko akan wato ba da abin da ya saida ɗin nan. Wannan wani sharaɗi ne na daban. Na farko wato wannan magana baya halatta cinikin kare, shi wani hukunci ne daban. Baya halatta musulmi ya sai da kare sai dai abin da aka yi izini ko don farauta ko don kiwo ko wani makamancinsa. To wannan babu laifi tunda shari'a ta yadda a yi amfani da shi, a yi mu'amala da shi akan haka. To baya halatta wannan. Sa'annan wal qudratu ala taslimihi, sa'annan kuma abin da zaka saida ɗin nan ko kuma ka saya, kana da iko akan ba da shi. Abin da baka da iko ka ba da shi, ba dama ka sai da shi ko da naka ne. Hakanan idan an saida maka baka da iko da ka biya ko da abun nan naka ne, to ba dama, wannan cinikin baya halatta. Fala yajuzu bai'ul abiqi, baya halatta mutum ya sai da bawan da ya gudu. Bawa ne kake da shi amma ya gudu ya barka, kai kanka baka san ina yake ba. Sa'annan ka yi cinikinsa cewa idan Allah ya kaddara ya dawo, to shikenan ya zama naka. Wannan baya halatta a shari'a. Wala ba'irin sharidin, ko kuma mutum ya sai da bijirarren raƙumi, raƙumin da ya gudu daji, Raƙuminka ne ya gudu daji baka san inda yake ba, ko kuma ya haukace ya zama mai faɗa, ba dama a tunkare shi, zai yi illa wa ɗan adam, to baya halatta ka sai da irin wannan raƙumi. Wasamaki filma'i, kuma bai halatta mutum ya sai da kifi a cikin ruwa, ka ce gashi nan ka saya ku yi ciniki. A'a, sai dai a kamo shi tukunna kafin ka saya ka yi ciniki. Duka waɗannan yana da kyau musulmi su kiyaye shi. Wal ilmu bi kullin min thamanin wal muthmani, sa'an nan kuma ya kasance akwai ilimi, akwai sani akan abin da aka saida da kuma abin da za a biya da shi. Kada in saida maka in ce a cikin gidan nan ko a cikin shagon nan akwai kayayyaki, ka ba ₦500 ko ₦1,000 kaza, na sayar maka wani abu daga cikin kayayyakin da ke ciki. Bai halatta. Dole sai an san menene za a saida ɗin. Ko kuma ya kasance ka saida mutum ka saida masa wani abu, madadin ya ba kuɗi ya ce a zan biya ka da wani abu, wani abu za ka biya shi da shi, sai an ambata abun nan ya halatta a yi ciniki da shi ko bai halatta ba. Sa'an nan a gane cewa wannan abun wato ana da a iya riƙonsa a matsayin kuɗi ko ba za a iya riƙe shi ba. Shine malam ya ce wal ilmu bi kulli min at-thamani wal muthmani. Sa'an nan a samu ilimi a ɓangare guda biyu, abin da aka saida ɗin da abin da za a biya, an san shi, an san abin da aka saida, an san kuma abin da za a biya da shi. Fal jahlu bihima aw bi ahadihima mubtilun. Jahilci da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, misali a ce ba a san abin da aka saida ba amma an san kuɗin da aka saya. Shine misalin da muka yi a baya. Zan saida maka wani abu akan ₦10,000, ka ce to wani abu ne wannan abun? A ba za, sai ka biya ni 10,000 kafin in gaya ma abun in baka. Wannan bai halatta. Ko kuma na saida maka kaza, nawa ka saya? Ce a'a, ka bani, ni na san abun da zan biya ka. Duka wannan baya halatta. Dole a samu ilimi akan abun da aka saya da abun da za a biya ɗin. Idan ya kasance an samu jahilci, ba a san ɗaya daga ciki ba ko kuma dukansu, to wannan cinikin ya zama ɓatacce, haramun ne. Mithlu an yashtari bi zinatin hajarin majhulun wa turabin sawagin. Misalin a saida ma wato tarin duwatsu, wani wazani na wani abu wanda ba a san kansa ba, ba a san kansa ba. A ce ga tarin duwatsu da ya kamata a auna amma ba a auna shi ba. Sa'annan kuma za a biya shi da wani tarin wani abu wanda shi ma ba a san kansa da ƙa'idansa ba. To duka waɗannan baya halatta a shari'a. Dole a samu abin da za a saida ɗin nan abu ne wanda ake iya ƙimanta shi ko kuma ake iya auna shi. Abin da ba zai aunu ba ko kuma ba za a ƙimanta shi ba, to wannan ba a cinikinsa, akwai garari a cikinsa. Wajibi ne. Hakanan kuma misalin a sayar da kashin maƙera, abun ƙira wanda aka tara shi ba a san adadinsa, ƙimansa ba, a sai da shi da wani abu wanda shi ma ƙimansa majahuli ne. Duka wannan shari'a ba ta yadda da su ba. Don haka wajibi ne idan musulmi zai yi kasuwanci ya san abun da zai saida ɗin nan, yaya halacci yake shiga cikinsa, ya haramci yake shiga cikinsa. Sa'annan kuma ya tsarkake, domin shi ciniki, saya da saidawa wanda mutum yake gina rayuwarsa a kai, idan ya yi kuskure ya gina shi a kan haramun, to zai faɗa cikin haɗari, zai iya rushe addininsa da lahiransa baki ɗaya. Kuna tuna hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani dangane da mai cin haramun, wanda yake yana cin haramun, ta yaya Allah zai karɓi addu'ansa ko ibadansa? Daman tsarki ya kasu kashi biyu.
Akwai tsarki na zahiri, akwai kuma tsarki wanda yake baɗini. Tsarki na baɗini shine na zuciya. Sa'annan kuma mutum ya kasance abincinsa da abin shan shi da tufafinsa yana samu ne ta hanyar halal. To sa'annan kuma ya kasance yana da tsarki wato na khabasi da kuma wato daman mun karanta a baya, tsarki ya kasu kashi biyu: akwai alhadath na hadasi, akwai kuma alkhabas wanda yake na dauɗa. To mutum ya samu tsarki daga waɗannan abubuwa guda biyu, sa'annan ya samu tsarki na ikhlasi a zuciyarsa, sa'annan kuma ya tsarkake tufafinsa, da wurin da tufafin da zai sa da wurin da zai yi sallah ya kasance abu ne wanda yake na halal, ya same su ta hanyar da Allah ya halatta kuma babu najasa a ciki. Sa'annan abin da ya sanya a cikinsa ya kasance ba haramun ba ne, abin da ya sha ba haramun ba ne. Kulla hamin nabata bil haram fannaru aula bi. Dukkan jiki da ya ginu da haramun, to babu abin da ya fi cancanta da shi sai wuta ranar alkiyama. Allah ya kare mu daga wuta. Lokaci ya yi, zan dakata a nan, sai darasi na gaba in Allah ya kai mu za mu tashi akan wato fasali wato da ke magana akan riba, kuma menene riba ɗin, kuma a cikin menene ake samun riba. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa, abunda fasalin da za mu tashi kenan. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, abunda na karanta daidai Allah ba mu ladansa, abunda na yi kuskure Allah ya yafe mun. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.